Me kuke nufi ne shugabannin Arewa? Ku gyara, muna son ku da alkhairi. Ku gyara, abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Muna ganin yadda kuke kau da kai. Ake cutar da mu, ana kawo tsare-tsare da za su cutar da Arewa, kuma kuna kau da kai. Shugabanninmu, ku gyara, muna nufin ku da alkhairi ne. Ai da abubuwa ba haka suke ba. Yanzu duk wanda kuka ya taso daga cikin ku ya ce zai haɗa kai da matasa domin ya taimaka a kawo sauyi a cikin al'umma, sai ku yi ƙoƙarin ɓata mishi suna, ko kuma a jefe shi da wani sharri, ko a ɓata mishi suna a idonmu. Yanzu ga professor ɗan uwanku a gidan yari, laifin me yayi? Ku kun san tuhumar da ake mishi ba akan gaskiya ba ne. Kowa ya sani, mu ma mun sani, waɗanda suke tuhumar shi sun sani, amma duk da haka ana riƙe da shi, kuma ba wanda ya magana, ba wanda ya ce komai. Wallahi muna ganin abin da kuke, duk abin da kuke a idan mu kuke, mun sani, muna gani mu matasa. Abubuwan sun yi yawa. Yan majalisunmu na Arewa, ku gyara, ku farka daga baccin da kuke yi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku irin wannan tattaunawa, musamman da matasan 'yan siyasa da sauran ɓangarorin a rayuwar al'umma. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya daga nan jihar Kano, wato Malam Biliya Ahmad Ririn ko Comrade Biliya Ahmad Ririn. Muna babu barka zuwa wannan shiri.
To barka ka dai.
Na'am. To za mu so mu ji yadda ka faro gwagwarmayar ta siyasa, musamman a cikin jam'iyyar ku ta NNPP, tsarin ku na Kwankwasiyya, faɗi tashin da aka yi har kawo yanzu.
To wannan ai dogon labari ne. To subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To suna na dai Biliya Ahmad Rurum, kamar inda ka gabatar. To gwagwarmayar siyasa yadda aka faro, gaskiya ai labarin yana da tsayi. To amma a gurguje, na faro gwagwarmayar siyasa ne 1999. Ana ga a daidai wannan lokacin muna matasa dai haka, daidai samari. Lokacin na faro gwagwarmayar siyasa. Na faro gwagwarmayar siyasa ne a gida lokacin da aka yi fara maganan za a yi zaɓe, zaɓen farko bayan da aka dawo demokaradiyya, bayan rasuwan shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, Abdulsalam bayan ya gama interim, Janar Abdulsalam Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, ana shirin dawowa demokaradiyya. To kwatsam cikin ikon Allah, da yake shi Allah yana duba zukatan mutane ne, yakan taimakon sa akan abin da suke so. Sai Allah kuma ya jefa ƙaunan shi jagoranmu Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuciya na. Ba don komai ba, kawai saboda muna yara lokacin a rediyo kawai muke jin labarai, muna jin yadda irin tsare-tsaren da yake zuwa da su. To wannan dalili ne ya saka kawai sai na ji ina ƙaunarsa. To haka dai muka yi ta bibiyan su lokacin ba mu yi wayon kirki ba, muna matasa, tunda ai lokacin ba mu yi zaɓe ba 1999 ɗin, amma mun ba da gudunmawa iya inda za mu iya ba da gudunmawa. To tun lokacin kuma nake bin sa, har kuma na zo ina makaranta a lokacin yana gwamna, na ga irin gudunmawa da ya ba wa ilimi, kuma na ga abin da nake da buri a rayuwana da yake faranta min rai na in ga cewa ina taimakon al'umma, in ga cewa al'umma sun samu walwala da jin daɗi ta sanadiyya na, sai na ga abubuwan da irin halayyan da yake displaying kenan. To wannan dalili shine yasa na ƙara ƙaunarsa tun muna duk waɗanda suka san ni a Ririn wanda muka tashi tare, akwai abokaina na kud da kud za su ba da labarin an tambaye su cewa ni tun da nake ina ƙaunar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To wannan ƙaunar da nake masa ita ce dai kuma Allah ya sa ni na gamsu a zuciyana, na aminta 100% cewa lallai mutumin nan mutumin kirki ne, kuma yana nufin al'umma da alkhairi. To wannan dalili ne yasa nake ta makale da shi har yanzu. To bana yadda a taɓa mutuncin shi. Masoyin shi ne ni, ina duk abin da zan yi na in ga cewa na bashi duk gudunmawar da zan bashi a rayuwa. Amma ba wai ina yi ne don wani ya gani ko don shi ya san ina yi, ina yi ne saboda tsananin ƙauna da Allah ya sa min nashi a zuciyana. Saboda kawai na yadda cewa maslahan al'umma ita ce kawai a gaban shi, shi so yake ya taimaki mutane su zama wasu. Inda muke jin labarin mazan jiya da suke taimakawa su sa ka ka girma ba tare da sun san ka ko sun san inda ka fito ba, shi ma haka yake yin irin wayannan abubuwa. To in ina tare ina ba da gudunmawa ta bayan fage, duk abin da yake so kuma wallahi sai in ji ina so. In lokaci yayi da aka taba shi ko kuma na ga alaman za a nuna cewa bai isa ba, to sai in taso. Wannan shine ya saka da aka yi muka yi ta guje-gujen siyasa daga PDP muka koma APC.
Daga APC muka sake komawa PDP, daga PDP kuma nan ma aka yi mana abin da aka mana, muka fita. Aka ce mun isa mu ɗauko sabuwar jam'iyya, Allah ya sa ya ɗauko. Da ya ɗauko, to sai na fara tunanin tafiyar nan in ana ta tafiya aka yanzu ga sabuwar jam'iyya, meye ne wani irin gudunmawa zan ba wa bawan Allah nan? Na ga alaman duk inda muka je muna rage members, akwai wanda suke zama a can saboda sun samu wani dama na aiki ko wani abu, sai su makale a can, sai su ki biyo mu. Sai na ga a to ai muna rasa mutane kuma masu daraja. Me zai hana in yi ƙoƙari in yi shawara da abokaina na kusa da ni mu kafa wata ƙungiya wanda za ta haɗe kan duka 'yan Kwankwasiya, tunda mun yarda cewa manufar Kwankwasiya manufa ce ta al'umma. Muna da common goal da muke so mu yi achieving, dukanmu muna da wata manufa guda ɗaya ne da muke so mu cimma, shine mu 'yantar da al'umma. To dukan mu 'yan Kwankwasiya manufan mu kenan guda ɗaya. Duk wanda yake so, wanda Allah ya bashi dama, a haɗa mara mishi baya mana. Me amfani in baka samu dama ba, ba kai aka ce kai ne dan takara ba, ɗan takara sai wannan ya zame, wannan ya ce shi ya fita daga jam'iyya saboda ba a bashi takara ba. To mu musu bayani mana, mu gaya musu gaskiya cewa ai in dai goal ɗinka ba wai personal interest ba ne, maslahan al'umma ne a gaban ka, to kai da duk wanda Allah ya bawa a bara mishi baya. Ana bishi dai in muka mara mishi baya, to kuma dama muna da mabambantan ra'ayi. Mu ce mishi mu a ra'ayin mu ga yadda muke so yayi kaza, shi ma ya kawo nashi, sai mu tattauna, tunda maslahan al'umma ne, wanda ya fi samar da zai fi samar da sauƙi ma al'umma sai a bi shi. To mu haɗa kanmu a matsayin al'umma ɗaya, tunda manufan mu ɗaya ce. Duk wanda Allah ya bashi dama a mara mishi baya, me a ciki? Ai ba dole ba ne sai ka zama kai, kai dai kai ƙoƙari ka zama daga ɓangaren mutanen kirki waɗanda su ne suke ƙoƙarin su wanzar da arziki da zaman lafiya tsakanin al'umma. Shikenan, ba dole sai kai ne a gaba kai ka kawo canjin ba. Shi canji Allah ne yake kawo shi. Wa Allah zai amfani da shi wannan wani abu ne daban, shi Allah shi ya san da wa zai yi amfani. To sai mu haɗa, in muka gaya wa mutane haka muka yi convincing ɗinsu, sai su zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Amma kuma da sharaɗin cewa bayan main objective ɗinmu na farko kenan mu haɗa kan 'yan Kwankwasiya, da sharaɗin fato idan sun yi nasara kuma to za mu dinga bibiyan su, za mu dinga dudduba abubuwan da suke, mu tabbatar suna kan tsarin Kwankwasiya. An dai tsarin dai Kwankwasiya manufa al'umma a kai suke, to za mu yi ta bibiyan su mu tabbatar suna kai. Amma daga zaran lokacin da muka ga sun sauka daga kan tsarin Kwankwasiya, za mu bi ta sirri mu musu bayani, mu dawo da hankalinsu cewa ku fa dawo, tsarin Kwankwasiya ba haka take ba.
To zuwa yanzu Biliya, wannan ƙungiya ta ko kuma in ce a Kwankwasiya an samu sauye-sauye, wasu da dama na ganin an ɓata musu rai ko an yi abin da ba sa tare da shi wanda ya sa suka jajja layi. A irin wannan ɓangarorin ƙungiyar ka ba ta taka rawa wurin ganin an sassita ko kuma an dawo an ci gaba da tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda kuke a baya?
Eh to ai ka ji na ɗauko bayanin kenan, shine ka katse ni da tambaya. Dama to da na baka ansan wannan abin da kake so ka tambaye ni. Shi abin da muke yi shine ai da zaran mun ga ka sauka daga layin Kwankwasiyan, to daga lokacin ai ƙungiya ta fara aiki kuma. Bayan ta taimaka, bayan an haɗa kai an cimma ka, ka kai matakin da ka kai, kuma ana bibiyan ka an ga ka sauka, sai mu dawo kuma da mun ga ka sauka sai mu bi ta sirri mu gaya maka cewa tsarin Kwankwasiya ba haka ba ne, ka dawo. Abu kaza da abu kaza muna ga ba daidai ba ne, ka dawo kai mana abu kaza, kai mana abu kaza. To idan Allah ya sa ka dawo ba wanda ma zai ji, amma idan muka ga baka dawo ba, to daga lokacin kuma mun san cewa lallai lallai ka zama abokin hamayyanmu. To daga lokacin kuma shikenan sai mu fito mu gaya wa duniya, mu barranta da kai na farko, sannan kuma duk abin da kake ɓoyewa tun da dama siyasa mu mun ɗauke ta muna yi ne don Allah. In akwai wani abu da muka gani na sharri a tattare da mutum, muna zuwa ne mu gaya masa cewa ya gyara. In Allah ya sa ya gyara, shi kenan haka ake so. Idan bai gyara ba kuma, to akwai haƙƙi mu kuma a wuyan mu na mu gaya ma al'umma. Shine sai mu zo mu yi wa al'umma bayanin cewa kaza da kaza da kaza da wane yake kai ba daidai ba ne, ba ma tare da tsarin.
Zuwa yanzu kamar
To ka wannan hanya kenan da muke bi mu bi mu gyara ko a gyara, in ba a gyara ba kuma shikenan sai mu yaƙe ka, sai mu gaya wa mutane gaskiya, mu tallata namu, mu ɗauko wani daga cikin mu, tunda mu ƙungiya muke, mu ɗauko wanda yake da irin tunani irin namu, shi ma mu gwada shi. In Allah ya sa an yi nasara da haka, in dai dan Allah muke yi, maslahan al'umma ne a gaban mu, to muna sa ran lallai Allah zai taimake mu, za mu samu wanda kuma zai kai al'umma ga tudun nasira. Tunda ai gashi nan an gwada, gashi jagoran namu tun da ya fara siyasan daga 1999, yanzu mutane nawa ne suka rage suka zama relevant akan harkar siyasa irin nashi? Sannan kuma ai na yi magana akan akwai wani lokaci da aka tambaye ni akan dalilin da yasa nake son shi, na ce ban ga wanda ya fi shi ba a Najeriya. Na kuma lissafo dalilai na da yawa tun daga lokacin da ya fara da matakai da ya bi, babu wani daki-daki kamar inda marigayi Janar Sani Abacha tun aka ce ya yi rising through the rank, bai taɓa tsallakewa ba. To haka injiniya ya yi. Tun daga farko ba ilimin da ba da shi, yana da ilimin aikin, yana da ilimin aikin gwamnati, yana da ilimin wakilcin al'umma, ya kai har mataimakin kakakin majalisa. Ya zo yana da ilimin zama gwamna mai executive kenan, mai zantarwa. Ya yi shekara 4 ya tafi. Akwai bambanci tsakanin, bamu da irin shi ne a Najeriya, akwai bambanci tsakanin wanda ya shekara 8 yana mulki da wanda ya shekara 4 ya bar mulki ya kuma dawowa ya shekara 4. Saboda in kana mulki ai akwai matsaloli da yawa da baka gani. Ba zai dawo ba, za ka dawo hayyacinka ba sai ka bar mulkin. To shi ya yi wa'annan matsalolin sun taso, ya bar mulkin, ya ji ya shekara 8 yana hangen duk matsalolin shi, sannan kuma Allah ya dawo da shi. Ai an san ba zai taɓa maimaita kuskure ba. Shi ne yasa ya yi nasaran da ya yi. To kaga wannan experience din shi ma wani abu ne daban. Ya yi minista, ya zama yana ana ba shi umarni daga shugaban ƙasa kenan. Ya zo kuma ya yi sanata, ya shiga majalisar dattijai. To duk inda ake wakilcin al'umma nan ma ya iya. Kaga ya iya aikin gwamnati, ya iya wakilci, ya iya ba da umarni, ya iya karɓan umarni. Ya zo kuma aka ce maka ya sake zama kuma yana sake wakilci a majalisar dattijai, kuma ya ba da gudunmawa ya wakilci arewan gaba ɗaya. Ya zo shi kuma ya yi memba na gyaran kundin tsarin mulki na ƙasa. To duk waɗannan ne da ba wanda yake da shi.
Biliya, wasu kana tafiyar da ya
Na'am?
ba wasu ayyuka ya taɓuka ya zage wa al'umma wanda za a iya cewa har yanzu sukan iya tuna wasu daga cikinsu ba.
Kamar shi jagora namu
Eh.
ba wasu ayyuka a ba wannan magana.
Wasu ayyukan da ya ba wasu na zo a gani ba ne ba da har yanzu al'umma suke wanda suke tuna
A'a, to yanzu dai mu yi adalci. Mu wallahi wannan abun zuciyarmu kyakkyawa ce, muna ƙofar karɓan gyara a buɗe take. Wallahi ba ma nufin al'umma da komai sai alkhairi. Alkhairi muke so wa al'umma. Mu yi adalci, a ɗauko shi ɗin, a ɗauko waɗanda suka gabace shi da waɗanda ya gabata, a ajiye su a sikeli, mu yi adalci irin ayyukan da ya tabbatar a doron ƙasa, na makarantu da ya gina, da tun daga jami'a da ƙananan makarantu, da hidimta wa ilimi da ya yi, na gyara Kano da ya yi, shi ya fara waɗannan gadojin, shi ya fara haskaka Kano, aka ce Kano tana zama, in ka dawo daga Turai ma ka dawo Kano sai ka ɗauka ba Najeriya kake ba. Duk waɗannan ai ɗawainiya ne da yawa ilimi. Ni ina makaranta an ɗinka min uniform, an kai wuta garinmu, an kai ruwa garinmu a zamanin shi. To ya za a ce wai an rasa aikin da ya yi sai dai kawai ya to ai ko bai a wannan ilimin da yake da shi dai, ka tafi ka dawo, ka tafi ka dawo, kana ka fahimci duk yadda abubuwan suke, ka fahimci matsaloli. Ai Allah da kai ne zaka iya kawo gyara. Wannan shine.
Ai magana wai idan waɗannan ne wanda ya karɓe shi ko kuma Aminu sai dai ya gaje shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk ya yi sama da wannan, amma ba ku fiye bayyana ba saboda.
A'a, bai sama da wannan ba. Bai sama da wannan ba, sai a gaya mana makarantu guda nawa ya gina. Ni makarantar da na gama, Government Technical College Bagauda na gama, mun je reunion lokacin shi kuka muka dinga yi. Wace makaranta ya gama ya gina? Ya kashe makarantu. In za ka gina al'umma, ka gina musu ilimi. In ka gyara ilimi, al'umman za su gina kansu. Ba gani za ka gina ba. Amma kai ka zo ka kashe ilimi, ka gina gari, me kai kenan? Da ƙwanƙwalo? Magana ce fa ta gaskiya. Mutanen nan ba sa son gaskiya ne wallahi. Amma za a yi maganan gaskiya, me yayi? Mutumin da ya zo ya lalata ilimi, makarantu, guraren ibada aka dinga yankawa ana siyarwa. Muna ji muna gani fa, mun san abin da yake tafiya. Duk muna kallon su ne manyan nan, duk abin da suke yi wallahi idan mu suke yi. Zamani ne yanzu ya canja, mutane suna da hanyoyi da suke samun bayanai. Ga intanet, ga TV, ga waye, da babu sai rediyo. Yanzu mutane suna gani kuma mutane sun waye, wasu sun fita Turai, sun ga yadda ake gudanar da rayuwa, sun ga yadda ake gudanar da shugabanci. Akwai buƙatar su san cewa mun gyara.
Mazaɓar Rano Kibiya da Bunkure mana.
Eh.
Na'am, a wakilcin majalisa kamar menene a iya cewa binciken ku na ƙungiyar game da irin yadda ake gudanar da wakilci a wannan mazaɓa?
Eh, ai wallahi mu kan muna da matsala babba. Abu ne da yake wato yake ɓata min rai. Su 'yan majalisunmu na wakilai da muka tura, wallahi su ji tsoron Allah, musamman ɗan majalisa na inda na fito na masarautar Rano, ƙananan hukumomin Rano da ta Bunkure da ta Kibiya. Suna wautar da tunanin mutane. Kun bar mutane cikin talauci, cikin fatara, kun ki ku taimake su. Sai an kwana biyu kawai in ka bushi iskanka sai ka ɗauki wani 30,000 30,000 ka raba wa mutane. 30,000 30,000 mutane suke buƙata, kuɗin naka ne? Ka ba wa mutane haƙƙinsu. Shago kake da shi a kasuwa ko a'a tumatir kake kasawa ko albasa ka samu kuɗin. Kuɗin da ake empowerment ɗin da shi naku ne?
Kuɗi ne na al'umma, mun san daga inda suke fitowa. A aljihunku suke fitowa, me kuka siyar kuka samu kuɗin da kuke empowerment ɗin da shi? Sai a ce an yi empowerment miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, babu wani abu da za a nuna. Empowerment ɗin ka amfanar da mutane mana, inda su ma za su amfanar da al'umma. A kabar mutane cikin fatara, sai an kwana biyu sai ka zo ka nuna wannan fili ka ce gashi za a gina makaranta na sojoji. An kwana biyu yanzu ka zo ka nuna fili ka ce ga guri nan gwamnati ta bayar za a gina kwalejin fasaha. Alhamdulillah, muna jin daɗi, mun gode Allah. Mutane da yawa suna son irin wannan damar. A gina musu irin wannan, ba a gina musu ba. Mun gode Allah, ya gani har cikin zuciya na, wallahi mun yi farin ciki. Amma shi mutane suke buƙata? Ba shi mutane suke buƙata ba. Ka gina su ne, su sai su zo su gina garin. Ka taimaki mutane su yi arziki. Kun je kun zama 'yan kwangila, kun tattare. A wakilcin bakwayi muna kallon yadda ake cutar da mu, ana kawo
Wani sai ya ce wani irin tsari to kake so a yi? An yi empowerment na ba mutane tallafi domin su dogara da kansu, nan ma ka ce ba daidai ba.
Ba daidai ba ne, kuskure ne.
Makaranta domin a ya zama na yankin da kuma ilmantar da matasa, nan ma ka ce ba daidai ba. Me kake buƙata kenan?
To abin da nake buƙata shine, ni ba wai cewa ni empowerment din ba daidai ba. Ku ba wa mutane abin da zai wadatar da su. Idan za ka yi empowering mutum, ka yi empowering ɗin shi, za ka ɗauki 30,000 ko 50,000, kuɗinka ne, shago kake da shi a kasuwa, me kake siyarwa? Abin da muke faɗa shine ka ɗauki wadataccen kuɗi ka baiwa mutane su je su yi harkokinsu, in Allah ya azurta su, su za su dawo su gina maka wannan makarantar. Yanzu ka kawo makaranta, ka ce makarantar kimiyya, mu yi magana na adalci. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, zai taimaka, za a sayi gonakinmu, za a gina gidajen haya, za a samu harkar economic activities. Amma shi mutane suke buƙata? In an tashi ɗaukan ma'aikata a makarantar, mutanen garin za a ɗauka ko kuma Federal Character Commission za a yi amfani da shi? Ina ce Federal Character ne, daga ko ina ne za su zo su yi aiki a gurin. Ai akwai aikin da ya fi wannan makarantar. Shi makarantar, alhamdulillah, mun gode, ribar kafa ce. Amma muna ga akwai wani aiki da ya kamata a yi wanda shi ya fi makarantar, shine a gina al'umma din. In suka samu suka yi arziki, a ba su empowerment din nake maka magana, a ba su wadatacce su kama sana'a. In suka yi arziki, su za su dawo su gina makarantar a garin, su ce ma sun ba da 100% local content, yan garin da za su yi aiki. Ba wanda zai magana, private ne. Su ce ma kyauta za a riƙa ba da ilimi a makarantar. Allah zai iya azurta mutane, amma ka kika ba wa mutane komai, ka riƙe komai. Kai kuma ba shago ne da kai a kasuwa ba, sai an yi magana sai ka gudu wannan gurin wannan, ka je ka tsuguna ka gudu gurin, guje-gujen ba zai kai ku ba. Mu yanzu mun waye, muna da hankali, mun san abin da yake tafiya. Ko dai ku gyara ko kuma mu tara ƴan uwanmu matasa mu ta gaya musu gaskiya. Kuma in Allah yadda, Allah zai taimake mu su karɓi gaskiya a bakin mu, tunda dai da kyakkyawan niyya muke.
An Irin wannan wani wakili musamman na mazaɓarka ya yi wani aiki da ganin ba shi kuke buƙata ba, ina ce kamata ku same shi, ku zauna da shi, ku faɗa masa
Ya ba da dama ne mu same shi, mu da yake ganin cewa kamar ba mu isa ba, kuma bayan mun baka gudunmawa, mun tallata ka, kuma mu kake wakilta, mu ne al'ummanka, sanadiyan mu kake gurin, idan ba dan mu ba baka isa ka je gurin ba. To tunda mu kake wakilta, ka ba mu lokaci mana, ka dinga dawowa kana gaya mana abin da ake yi. Ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalantar shugabannin gaba ɗaya.
Ba ƙaramin aiki ba ne ba, kun je kun nemi cewa
Aikin kanshi yake yi, shi ya kai kanshi gurin, ba mu muka tura shi ba. Muna da haƙƙi ya zo ya gaya mana me yake yi mana. Muna da shawarwari, muna da abun faɗa da zai taimaki al'ummar mu. Manufan mu manufa ce ta taimakon al'umma. Muna da abun da za mu faɗa, muna da shawarwari, muna da gudunmawa da za mu bayar. Sai mu gaya maka, mu ce maka ga abin da muke ganin za ka yi. In ka manta ne, mun tunatar da kai. In baka sani ba ne, mun sanar da kai. In ka rasa mai gaya maka ne, mun zo mun gaya maka. To baka ba wa kowa audience, ba wanda yake bara, ba wanda yake neman sisi a gurinka, amma duk abin da ake ciki, tunda mu kake wakilta, mu ne muke mazaɓa, ka zo ka same mu ka gaya mana, ka ce mana ga abin da kake yi, ga abin da kake, ai zaman mu kake yi a gurin, ko kai kai kanka gurin. Kai ka fa aka yi, jama'a ne suka haɗu suka zaɓe ka, suka ce ka je ka wakilce su. To daga wakilci kuma shikenan sai ka zama ubanmu, sai abin da ka faɗa shi za a yi. Ka zama kamar ka allantar da kanka, kai sai dai kawai ka ba da umarni. Wa ya gaya maka? Ka zo ka tambaye mu abin da muke buƙata. Wa'anda kai, alhamdulillah, mun
gode ko makamancin irin wannan koke ganin an sasanta, an ci gaba da muku abin da ya kamata?
A'a, ai wato an riga an yi na farko ne, an kuma yin na biyu, bai kamata a ƙara ba. Tunda mutanen nan mun san abubuwan da suka mana, mun san yadda suka cutar da al'umma, mun san yadda suka ƙi su bari a samu ci gaban gwamnati bayan gwamnati bayan wa'adin wata gwamnatin ta ƙare. Wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ya kamata a taimaka su kawo ci gaba a ƙasar nan. Sun ƙi su yi, ba sa yi, sun wofantar da al'umma. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata su yi, ba sa yi, sun ƙi su ba da audience, sun ƙi su bari mutane su yi musu magana. Kuma.
Kuma mu zaman mu kake, duk wanda kake wakiltar shi sai ya magana. To tunda mun yi ƙoƙarin cewa ba buƙatar ma a sake dawowa, ga lalacin da suka mana a wancan lokacin, ya dawo a wannan lokacin, yana ɗaya daga cikin sanadiyan da na kafa ƙungiyar maki ɗin nan, wacce muka ɗebo mutane muka tabbatar za a tabbatar ana aiwatar da aƙidun Kwankwasiya. Duk wanda muka zaɓe shi wakilinmu ne, mu kake wakilta, dole ka saurare mu. Ai akwai waɗanda suka fika a garin, muna da manyan attajirai a garin. Ai akwai attajiri, akwai babban mai kuɗi wanda yake ya fika, mun je mun same shi ne mun ce ba mu hakkinmu ne. Ba ga AA Rano ba, ai ga AA Rano ai ya fi mu, sai dai mu je mu ce mishi muna buƙatan aiwa al'umma kaza, in ya ga dama yayi, in bai ga dama ba kar ya ba mu bin shi bashin komai.
To godiya lokacin
Amma kai da muka dame ka, ba wai ba mu da hankali ba ne, mun san haƙƙinmu muke nema.
Lokacin namu ya to gangara, saƙonninka musamman ga su waɗannan shugabanni da ma sauran jagorori da shugabannin Arewa kamar yadda kuke ta fafutuka da kuma kiraye-kiraye ga al'umma ganin.
To gaskiya ni wallahi na ji daɗin wannan tambayar da kamun. Wato ina da saƙo na ga shugabannin Arewa shine lokaci na tafiya, haƙurinmu na shirin ƙarewa. Mun kasa gane abin da kuke nufi. Kun ki ku gyara, kun ki ku ba mu mu gyara. Manyan Arewa, me kuke nufi ne? Muna fa ganin abin da kuke yi, muna ganin yadda ake cutar da al'ummarmu, muna ganin yadda mutane suke mutuwa saboda wahala. Kun kau da kai. Me kuke nufi ne shugabannin Arewa? Ku gyara, muna son ku da alkhairi. Ku gyara. Abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, muna ganin yadda kuke kau da kai. Ake cutar da mu, ana kawo tsare-tsare da za su cutar da Arewa kuma kuna kau da kai. Shugabanninmu, ku gyara, muna nufin ku da alkhairi ne. Ai da abubuwa ba haka suke ba. Yanzu duk wanda ya taso daga cikin ku ya ce zai haɗa kai da matasa domin ya taimaka a kawo sauyi a cikin al'umma, sai ku yi ƙoƙarin ɓata mishi suna, ko kuma a jefe shi da wani sharri, ko a ɓata mishi suna a idonmu. Yanzu ga profeso ɗan uwanku a gidan yari, laifin me yayi? Ku kun san tuhumar da ake mishi ba akan gaskiya ba ne. Kowa ya sani, mu ma mun sani, waɗanda suke tuhumar shi sun sani, amma duk da haka ana riƙe da shi, kuma ba wanda ya magana, ba wanda ya ce komai. Wallahi muna ganin abin da kuke, duk abin da kuke a idan mu kuke, mun sani, muna gani mu matasa. Abubuwan sun yi yawa. Yan majalisunmu na Arewa, ku gyara, ku farka daga baccin da kuke yi. Muna ganin abin da kuke, muna ganin yadda kuke bari ana cutar da al'ummanku. Muna ganin yadda ake kawo tsare-tsare da suke cutar da mu, kuke kunnan kuke kau da kanku. Muna ganin yadda kuka koma 'yan kwangila, kuka zama kamar kun mai da mutane kamar bayinku, sai abin da kuka shirya musu. Mutane suna shan wahala. Ku gyara, muna son a gyara ne, muna nufin ku da alkhairi, ba ma nufin ku da sharri. Wallahi Allah ya san zuciyarmu, muna nufin wannan al'umman da alkhairi ne. Muna so mutane su gyara, su dawo hayyacinsu. Malamanmu masu wa'azi na Arewa, ku gyara. Muna ganin abin da kuke yi. Ku gyara.
Lokacin namu ya to ƙarƙarewa, sai dai mai fatan nan kusa kaɗan ka ƙara samun.
A'a, gaskiya a bani lokaci in ƙarasa, ina da sako, ai ban gama faɗan saƙon ba.
To ai saƙon naka ne, to bismillah, ina jin ka.
To ai mun haƙuri dan Allah, zan ɗan ƙarasa. Saƙon ba shi da yawa. Da ai ba haka ake ba. Ana zaune lafiya kafin zuwan Bature, an ce ana zaune cikin aminci. Ana girmama manya, ana girmama sarakuna, ana girmama shugabanni. An ce ko bako kai sai ka je ka gaya wa mai gari ka yi bako, ga alakanka da shi, ga kwanakin da zai yi, ga ran da zai tafi, ga inda zai je. Waziran mai gari suna zaune suna sauraron ka. Ko laifi aka yi, ana zaune lafiya lokacin, ana iya gane cewa gidan wane da gidan wane akwai baki, a tsananta binciken, an yi binciken kuma ana iya samu. Ana gudanar da hukunci na adalci, muna da standard system of governance tun kafin Bature ya zo. To yanzu abubuwan sun lalace, abubuwan sun rikice, me ya faru, me ne yake faruwa? In zuwan Bature ne yasa abubuwan suka lalace, to amma koma mana mu yi haƙuri, mu ajiye duk alkhairin da Bature ya zo mana da shi, mu koma wancan zamanin, a koma a yi mulki irin na da da ake yin shi, zai sa mu ji daɗi. In ba haka ba to sai yaushe? In ba ku gyara ba, za mu gaya wa 'yan uwanmu matasa gaskiya, kuma za su karɓi gaskiyan tunda da kyakkyawan niyya muke. In muka fi ku yawa, muka zama masu gaskiya, muna da rinjaye a kanku, kun tsaya akan zalunci, za mu yaƙe ku kuma za mu yi nasara a kanku. Zai kuma ɓata tarihin rayuwanku don za a ji rekodin ɗinku a matsayin wanda suka cutar da al'umma. Kuma ba ma son ku da haka, da ai ku iyayenmu ne, kun zama sanadin samuwar mu, kun ɗauki ɗawainiyar mu, kun kula da mu, kun ba mu tarbiyya, kun sa muna gane bambancin tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna son ku da alkhairi, amma muna so ku gyara. In ba ku gyara ba, matsala ne. Matsala zai haifar muku, zamanin ku za a riƙa tuna ku a matsayin muga. In ba za ku iya ba, ku ba mu, tunda kun san matsalar, kun san yadda aka yi a gyara, to a gyara din mana.
Wannan shine gaskiyar magana. Ina magana ne wallahi ni kaɗai, amma na san wannan magana tunda zuciya ta fara take tas, bana nufin kowa da shari. Na san akwai dubunnan matasa 'yan uwana waɗanda suke wannan tunanin. A haɗa kan mutanen arewa mana. Su Sardauna ai ba irin wannan siyasar suka yi ba. Ai sun yi siyasan, sun yi hamayya ne, ba su yi adawa ba. Amma duk abin da gwamnati ta zo da duk abin da ka zo da shi, sai ka ce an ce ba haka ba ne, sai ka ce ana maka adawa. Su ai siyasa suka yi, kuma ba su damu da jam'iyya ba. Wanda ya nasara kowa runguma yake yi. Ku me yasa ba za ku yi haka ba? Ku gyara, muna nufin ku da alkhairi, ba ma nufin ku da sharri. Ku kuma malamai ku haɗa kan al'umma. Kuma malamai ku ya kamata ku gyara. Muna kallon yadda da mutum ya taso ya fara faɗan gaskiya, sai a fara tuhumar addinin shi, ko a tuhume shi da tauhidi, ko a tuhume shi da magana aƙida dan a ɓata shi. Muna ganin abin da yake faruwa, wallahi mun san gaskiya. Kuma kun sani, to me yasa ba za ku gyara ba? Ni abin ya gagara mun, ku ba mu mana mu gyara. Kun ce ba za mu iya ba, sai yaushe? Lokaci na tafiya, lokaci na ƙurewa. Wannan shine sako na a taƙaice.